الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 7 ga watan 11, wato ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma ya zo daidai da 10 ko? 10 ne ko? Na'am, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyata rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na nawa? 119. Za mu tashi a fasli na 22, alfaslu thani wal 20 fi dhikri inda al-musiba, wato abin da ya kamata mutum ya faɗa yayin da ya haɗu da wata musiba, da wata jarraba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: bashiris sabirin, kayi albishir ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musiba, su ne wanda idan wata musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi, mu na Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma mu masu komawa ne zuwa gare shi. Ula'ika alaihim salawatu min rabbihim, waɗannan suna da darajoji daga ubangijinsu, wa rahma, suna da kuma rahama, wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne shiryayyu. Wa yuzkaru an Abi Hurairata qal, kuma ana ruwaitowa daga Abu Hurairata ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, liyastarji ahadukum fi kulli shay, ɗayanku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a cikin komai, hatta fi shis'i na'lihi, hatta a wajen cirewar igiyar takalminsa, fa innaha min al-masa'ib, domin wannan ma yana daga cikin musiba. Wa qalat Ummu Salama, Ummu Salama matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ummul mu'minin, take cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, ma min abdin tusibuhu musiba, babu wani bawa da wata musiba za ta same shi, fa yaqulu, sai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu na Allah ne kuma zuwa gare shi mu su komawa ne. Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani lada dangane da wannan musibatawa, wa akhlif li khairan minha, ka musanya min ita da mafi alkhairi. Illa ajarahu Allah ta'ala fi musibatihi, face Allah ya bashi lada akan wannan musiba da ta same shi, wa akhlafahu lahu khairan minha, kuma ya musanya masa da mafi alkhairinta. Qalat Ummu Salama, tace, falamma tuwfiya Abu Salama, yayin da Abu Salama wato mijinta ya rasu, qultu, tace sai na ce, kama amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na faɗi kamar yanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ban umarni. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu, sai Allah ya musanya masa da mafi, ya musanya min shi da mafi alkhairi. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ruya aidan anha, hakanan an ruwaito daga gare ta ita Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, qalat, tace, dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala Abi Salama wa qad shaqqa basaruhu. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya shiga wajen Abu Salama a lokacin idansa sun wato bubbuɗe haka, sun buɗe. Fa aghmadahu, sai ya rufe masa idanunsa. Thumma qala, sai ya ce: innar ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Lalle rai idan an karɓe shi to sai gani ya bi shi. Fa dajja nasun min ahlihi, sai wasu daga cikin iyalansa suka fashe da kuka. Fa qala, sai annabi ya ce: la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kada ku yi wa kanku wata addu'a sai ta alkhairi. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, domin mala'iku suna cewa amin akan abin da kuke faɗa. Thumma qala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma ighfir li Abi Salama, ya Allah ka yi gafara ga Abu Salama, warfa' darajatahu fil mahdiyina, ka ɗaukaka darajarsa a cikin waɗanda suke ababen shiryarwa, wa khlufhu fi aqibihi fil ghabirina, sannan kuma ka maye masa gurbi fi aqibihi, a cikin abin da ya bari na 'ya'ya da iyali, fil ghabirina, cikin wanda suka yi saura. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, ka gafarta mana mu da shi ya ubangijin halittu. Wafsah lahu fi qabri, ka yalwata masa cikin kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, kuma ka haskaka masa cikinsa. A wannan babi Ibn al-Qayyim ya kawo abin da ya kamata musulmi ya faɗa yayin da ya samu kansa cikin abin da yake mara daɗi, domin rayuwar musulmi tana tsakankanin bainal halaini, baina ni'matin wa niqma, ya taduru bainal halain. Ko dai mutum yana cikin wata ni'ima, yana cikin farin ciki, yana cikin jin daɗi, ko kuma wani wannan, wato yana cikin wani abu na tashin hankali ko na ɓacin rai, rashin jin daɗi. Idan ni'ima ce, yayi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Idan kuma akasin ni'ima ne, wato wani abu da ba mai faranta rai ba, wani abu mai bakanta rai ya same shi, to sai wa Allah godiya. Fa huwa baina sabrin, baina shukrin wa sabr, haka ake so bawa ya kasance. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa waɗannan halayya guda biyu da ɗan adam baya rabuwa da abin nan. Inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur, likulli sabbarin shakur. Sabbaru shakur, mai yawan haƙuri yayin da wani abu mara daɗi ya same shi, shakur, mai kuma godiya yayin da wani abu na ni'ima ya same shi. Annabi yana: ajaban li amri almu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabahu khairun, in asabathu as-sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu ad-dharra sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini abin mamaki ne, wato al'amari ne mai ban mamaki. In asabathu sarra shakara, idan wani abun farin ciki ya same shi sai wa Allah godiya, fa kana khairan lahu, sai wannan ya zama to masa alkhairi, domin Allah zai ƙara masa akan abin da ya bashi na ni'ima, la in shakartum la azidannakum. Sannan wa in asabathu ad-dharra sabar, idan kuma wani abu mara daɗi na cutarwa, na ɓacin rai ya same shi, sabara, to sai ya haƙuri, to shi ma wannan sai ya zama masa alkhairi, domin babu abin da haƙuri yake haifarwa sai alkhairi. Allah subhanahu wata'ala yana bawa masu haƙuri sakamakonsu da ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haka duk wanda zai yi haƙuri, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba sa cikakken lada ba tare da lissafi ba, ba tare da ƙidaye ba. To shine Ibn Qayyim ya kawo wannan babi inda yake magana akan abin da ya dace musulmi yayi yayin da wani abu ya same shi, bayan ya tabbatar da cewa wani abu daga Allah ne, domin babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana, ka ce babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya riga ya rubuta mana. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta komai da zai samu mutum cikin littafinsa, ya kaddara shi ga ɗan adam. Saboda haka abin da ya kamata lokacin da wani abu ya same shi ya sani wannan kaddara ce daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Abin da duk ya same ka dama ba zai kuskure maka ba, abin da kuma ya kuskure maka to dama ba zai same ka ba. Rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf, an riga an ɗauki alƙalumma, Sannan takardu sun bushe, wato an riga an gama rubuta komai. Saboda haka abinda bawa zai yi shine ya ribaci wannan abu. In ni'ima ce, ya ribaci wannan ni'ima ta hanyar yi wa Allah godiya da biyar Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ni'imar, domin Ubangiji ya ƙara masa. Idan kuma ba ni'ima ba ce, to nan ma ya ribaci wannan yanayi ta hanyar yin haƙuri da dangana da mai da al'amari ga Allah, nan ma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ba shi lada. Saboda haka ba zai yi asara ba a cikin dukkan yanayin guda biyu, sawa'un yanayin da ya ji daɗi ko yanayin da bai ji daɗi ba. Kowane yanayi matuƙar dai ya dangana da ya mai da al'amari ga Allah, to zai samu wannan ladan. Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai ƙyale shi haka ba. Wannan ita ce ribar rayuwa a gurin mumini. Saboda haka mumini a kowane yanayi yake ciki, to yana ribatar wannan yanayin wajen samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Ba zai yadda shaidan ya yi amfani da shi ba yayin da Allah ya ba shi ni'ima, shaidan ya riƙa ziga shi har ya kai ga cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ya riƙa ganin iyawarsa ce, dabararsa ce, ƙarfinsa ne, saboda yana da wasu sun tsaya masa, ba don haka ba da abin ba zai yi ba, kaza kaza kaza. Kada ya ji wannan, ya ji cewa wannan abu daga Allah yake. Ya riƙa cewa hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur, da cewa wannan falala ce daga ubangiji na, wani tagoma shine na Allah subhanahu wataala. To haka nan idan wani abu ya same shi wanda yake ba mai daɗi ba, to nan ma ya dangana, yayi haƙuri, ya mai da al'amarinsa ga Allah. Innama sabru inda sadmatul ula, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yayin da wani abu ya samu mutum a lokacin da yake cikin zafin jin abin, to a lokacin ne ake gane haƙurinsa. Ba sai abu ya ɗau lokaci ba, an yi wata da watanni ya shiga harkokinsa, kuma a ce ya ce a ina haƙura, amma da farko ya yi wasu surutai, ya yi wasu sumbatai, ya yi wasu maganganu da ba su dace ba. Sai bayan tafiya ta yi tafiya a ce ya ce a shi kenan, ai kuma mun dangana. Wannan ba shine haƙurin da Allah yake ba wa mutum lada a kansa ba, wanda za ka yi yayin da abin yana ɗan yi shatab, ana tsakiyar al'amarin, ka yi haƙuri ka dangana, ba za a ji wasu kalmomi daga bakinka ba waɗanda ba za su yarda da Allah subhanahu wata'ala ba. Kada a ji irin wannan daga bakinka. To wannan shine za ka samu ladan da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma waɗanda suka yi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ce wa bashiris sabiri, ka yi albishir ga masu haƙuri, wato ka gaya musu labari mai faranta rai. Shine albishir, al-ikhbaru bima yusir. In an ce albishara shine al-ikhbaru bima yusir, a gaya maka abin da zai faranta maka. Allah ce a gaya ma waɗanda suke masu haƙuri labarin da za su yi farin ciki, za su dara. Suwaye? Alladhina idza asabatuhum musiba. Allah sai ya fassara su da cewa su ne waɗanda idan wata musiba ta same su. Ce musiba duk wani abin da zai samu mutum wanda ba zai faranta masa rai ba, ko mun kankantarsa, ba wai sai wani ba gagarin abu ba na rasuwa ko wata mummunar asara, a'a, kowane abu da zai same shi wanda ba zai masa daɗi ba, to sunan shi musiba. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko tuntube mumini yayi, sai Allah ya kankare masa laifinsa, ya daga darajarsa, saboda wannan musiba ce. Duk wani abin da ba za ka yi farin ciki da jinsa ba ko da ganinsa ko da faruwarsa, sunan shi musiba. Don haka kalmar musiba ba wai tana nufin wani katon abu ba wanda zai dugun zuba mutum ya sa shi koke-koke ko ya sa shi wani buge-buge, a'a, duk wani abin da zai bakanta maka ko ka ci shi ba daɗi, wani abin da dai ba farin ciki za ka yi da ganinsa ba, to wannan sunanta musiba. Ka sa takalmi kana sauri za ka fita, takalmin ya tsinki, musiba ce. An gane? Saboda kalmar musiba, mu a Hausance aka ce musiba, to wani babban abu ne, kai wai musiba, musiba, wannan musiba ta same shi, wannan za wannan to amma kalmar musiba a Larabci duk wata isaba, duk wani abin da zai same ka wanda ba mai faranta rai ba, to shine musiba. To kuma shi ake magana a kansa, shine idan kadan kai haƙuri, baka nuna wato rakinka a fili ba, baka riƙa kai koke-koken Ubangiji ga halittunsa, ga bayinsa ba, to sai kaga Ubangiji subhanahu wataala ya musanya maka da mafi alkhairin abin da ka rasa ko ya same ka. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillah, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wasu da yawa in suna faɗa sai sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu shadda akan raɗin, ba ilaihi raji'un ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ake faɗa. Inna lillahi Inna lillahi ay khalqan wa abidan wa tasarrufan wa mulkan, mu na Allah ne, mu na Allah ne, ma'ana shi ya halicce mu, bayansa ne, sai yadda ya ga dama da mu. Shine ma'anar inna lillahi. Kalmar inna lillahi tana nufin mu na Allah ne, bayansa ne, mulkinsa ne, sai yadda ya ga dama da mu, abin da ya ga dama shi zai yi da mu. Shine ma'anar inna lillah wa inna ilaihi raji'un, kuma mu zuwa gare shi masu komawa ne. Wato dukkan wani abin da zai faru a nan karkari dai duka gaba ɗaya mu za mu koma ne ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da wannan kalma take faɗa. To wannan kalma ita ce ake kira al-istirja, ce istarja'a. To ana nufin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar ya ce basmala, ya ce bismillah ko hailala ko hamdala da sauransu. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kalma ce wacce take nuna bawa ya miƙa al'amarinsa ga Allah subhanahu wata'ala, ya saduda, ya ainihin rusuna ga Ubangiji subhanahu wata'ala, ya danka komai a hannunsa. To Allah ya ce waɗanda suke da irin wannan hali, ulaika alaihim salawatun min rabbihim, salawatun min rabbihim, suna da salawat, suna da salati iri-iri daga ubangijinsu. Salatin Ubangiji shine ba Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarka, ya ƙara maka matsayi, shine salatin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai maka. Wa rahma, kuma ya ji kanka, ya ji kanka, ya tausaya maka. Humul muhtadun, Allah ce kuma waɗannan su ne shiryayyu, wato su ne suke kan shiriya a cikin abin da ya dace su faɗa yayin da wata musiba ta same su. Sannan sai ya kawo wani hadisi ainihin da aka ruwaito shi daga Abu Huraira, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce liyastarji ahadukum fi kulli shay, ɗayanku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin kowane abu, wato ko menene ya same shi, hatta fi shis'i na'lihi, hatta wajen wato tsinkewar igiyar takalminsa. To yazo sa takalminsa, igiyar takalmin ta tsinke. To kowannen ne kaga dai wani abu ne dan kankani, wataƙila in musamman ma irin takalman da kawai ɗagowa zai ya kuma ɗaura kayansa, ba irin takalmi wani wataƙila da in ya abin nan sai an nemi shusha yana ko wani abin nan an bashi, a'a. So wancan ko ɗan igiya ce zai ɗaura da ya tsinke ya ɗago kayansa ya kuma ɗaura kayansa. To kowannen ne ɗan ƙaramin abu, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fa innaha min al-masa'ib, wannan ma yana daga cikin musibu. Wannan hadisi Hannad ibn Sari ya fitar da shi a cikin littafinsa Az-Zuhd. Hakanan Al-Bazzar a cikin Musnad ya fitar da wannan hadisi. Abu Nu'aym a cikin Akhbaru Asbahan, Dhikru Akhbari Asbahan, shi ma ya fitar da wannan hadisi. Amma hadisi ne wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske ta fuskar isnadi, domin a cikin salsalarsa akwai wani da ake kira Yahya ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Mawhib at-Tamimi. Ubaidillah ibn Abdullah ibn Mawhib at-Tamimi shi ya rawaito wani hadisi daga babansa, shi kuma daga Abu Huraira. To da shi da baban shi dai shi Yahya ibn Ubaidillah at-Tamimi matruk ne, wato yana da rauni ƙwarai da gaske, malamai sun rauna shi sosai. Shi kuma babansa ba a san ma wane ne ba, saboda haka isnadin ta fuskar salsalarsa bai inganta ba. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar yake cewa hadithun gharib fi sanadihi da'fun, hadisi ne da ba shi da wani isnadi sai wannan, kuma salsalarsa wato ba shi da wani isnadi marfu'an sai wannan, kuma salsalarsa tana da rauni. Kalmar Hafiz Ibn Hajar tana da ɗan sassauci, tana hadisi ne da'ifun jiddan, amma ce fi sanadihi da'af za a ɗauka mai rauni ne mai abin nan. To amma Hannad ibn Sari ya sake fitar da hadisin a cikin shi wannan littafin nasa Az-Zuhd. Haka nan Ibn Abi Shayba a cikin Kitabul Musannaf sun fitar da shi wannan hadisin. Akwai Abdullahi ibn Ahmad a cikin Zawa'id al-Zuhd na babansa, sun fitar da wannan hadisin da kyakkyawar salsala, da salsalar da take hasan zuwa ga Umar mawqufan, wato daga maganar Umar dan Khattab. Ya tabbata cewa Umar dan Khattab shi yayi wannan maganar. Hadisi ne mawqufi, ba hadisi marfu'i ba. Hadisi mawqufi shine Wanda ya aka ji shi daga sahabi, wato maganar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake cewa mawqufi. Saboda Sayyidina Umar shine ya tabbata yana faɗar haka cewa li yastarji ahadukum fi kulli shay hatta fi shis'i na'lihi fa innahu min al-masa'ib. Shi aka je yana faɗar wannan magana cewa ko menene ya same ka kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qalat Ummu Salama: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu: ma min 'abdin tusibuhu musiba. Ummu Salama tana cewa babu wani bawa wanda wata musiba za ta same shi, fa yaqulu, sai ya ce Allahumma, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa ajarahu Allah ta'ala fi musibatihi wa akhlafahu wa akhlafa lahu khairan minha. Take cewa babu wani bawan da wata musiba za ta same shi, manzo Allah yake cewa babu wani bawan da wata musiba za ta same shi, sannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce Allahumma ajurni fi musibati, Allah ka bani lada akan wannan musibar da ta same ni, wa akhlif li khairan minha, ka musanya min da mafi alkhairanta, wato abinda na rasa Ubangiji ka bani madadinsa abinda ya fi shi alkhairi. Illa ajarahu Allah ta'ala fi musibati, face Allah ya bashi lada akan wannan musibar da ta same shi, sai Ubangiji ya bashi lada. Wa akhlafa lahu khairan minha, kuma Allah ya musanya masa da abinda to ya bashi madadin da yafi wannan abu da ya rasa ko wannan musiba da ta same shi. Ummu Salama ta ruwaito wannan hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Qalat, tace falamma tuwfiya Abu Salama, yayin da Abu Salama ya rasu, qultu kama amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na faɗi irin umarnin da manzo Allah ya bani, wato na faɗi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam umarce ni. To lokacin da Abu Salama ya rasu, sai take cewa man khairu min Abi Salama, lokacin da Annabi ya ce ku faɗi wannan, tunda a ciki an ce wa khuluf li khairan minha, ka musanya min da abin da yafi abin da na rasa. Sai take cewa wane ne yafi Abu Salama? Domin zaman da suka yi ta ji daɗin zaman suna cikin al-sabiqun al-awwalun, mutane na farko waɗanda suka musulunta, na farko farkon da suka yi hijira. Mijinta ya yi hijira zuwa Habasha, dan yi hijira farko, da aka zo hijira ta biyu ‘yan uwanta suka riƙe ta, Banu Makhzum, domin Makhzumiyya ce. San Banu Makhzum su ne ƙabilar ko kuma gidan dangin su Abu Jahal, su Abu Jahal, su Alwalid ibn al-Mughira. To an san cewa wannan gida yana daga cikin gidan da suka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙiyayya, wato a fili ƙarara. Don haka sai suka ce ba za su bar shi ma mijin nata Abu Salama, sunan shi Abdullahi ibn Abdul Asad, shi ma mijinta yana daga cikin ɗan ƙabilan ne, duk ƙabilar su guda, ƙabilar Banu Makhzum. Sai suka ce ba za su, da ya zo zai koma hijira zuwa Habasha, sai suka ce kai ba yadda za mu yi da kai, amma wannan 'yar mu ce, ba za mu baka ka tafi da ita. Suna da ɗa tsakanin shine Abu Salama ɗin, shine Salama ɗin. Sai suka ƙwace ta, suka ƙwace ɗan. To su kuma 'yan uwan mahaifin da suka an ƙwace, sai suka ce ku je ku riƙe ɗanku, amma ba za mu bar ɗanmu ba. Su kuma sai suka ƙwace ɗan. Saboda haka sai aka raba ta da mijinta, aka raba ta da ɗanta. To sai ya zama na koyaushe kullum za ta fita bayan gari, bayan Makka, can bayan gari, ta yi ni tana kuka, ta yi ni tana kuka, sai yamma ta yi ta dawo, gobe ma ta kuma komawa. To sai wani daga cikin manyan kabilar ya ganta, sai tausaya mata, sai je ya samu ɗan uwan ya ce ba za ku tausaya ma matan nan ba? Ku tausaya mata, kun raba ta da mijinta, kun raba ta da ɗanta. To wannan bayan an yi ma hijira zuwa Madina. Saboda haka mijinta ya koma ya hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ta fita. Ta fita, suka ba ta dama cewa ta fita da ɗanta su ta yi hijira ta je inda mijinta yake. Ta kama hanya za ta tafi a Tan'im, Tafiya daga Makka zuwa Madina a wannan lokaci tafiya ce mai bala'in haɗari, domin ba irin yanzu ba da za ka shiga mota ko ka shiga jirgi ko ka shiga sabtuko nan da nan ka ganka kaji guri lafiya babu wata matsala. Ta cin ta cikin kwazazzabo, duwar watsu, namun daji, waye haka ake ketawa. Saboda ya za a yi namiji ma sai cikin ayari, sai in jarumi ne da zai riƙe makamin shi ya kutsa komin dare, ba zai ji tsoron 'yan fashi ba, zai ji tsoron kowa ba. Amma ba kowa ke iya tafiya shi kaɗai ba, to ballantana ya mace. To shine a tana Tan'im, sai wani daga cikin 'yan mutanen manyan Maka, wani Uthman ibn Talha, sai ya ganta, sai ya tausaya mata, shi kuma sai ya raka ta har ƙofa shiga Madina, sannan ya juyo. To mijinta yana daga cikin wato waɗanda suka musulunta da ita kanta farko-farko. To bayan yaƙin Uhud an ji masa rauni, to a sanadiyar wannan raunin ya rasu, kaga shahada ma yayi. To shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ya gaya mata ta faɗi wannan, sai take cewa to yanzu an ce ka musanya min wanda ya fi alkhairi, ina zan samu wanda ya fi Abu Salama? To amma tunda manzo Allah ne ce ta faɗa, sai ta faɗa. Shine ta ce faqultu kama amarani Rasulullah, kamar yadda manzo Allah ya umarce ni sai na faɗa. Fa akhlafa lillahu khairan minhu Rasulullah, sai Allah ya bata manzan Allah. Kaga Allah ya karɓi addu'arta, abin da ta roƙa kuma Ubangiji ya ansa. To haka wannan shine ita ce shiriyar musulunci, abin da aka koyar da musulmi yayin da ya shiga cikin wani abu mara daɗi na bakantarai, na ɓacin rai, ya riƙa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Haka aka koya wa musulmi lokacin da musibar take cikin zafin jinta. Amma ba a koya wa musulmi ya ta ifa-ifa ba, yana ta tsinuwa, yana ta dukan ƙirji, ya ce zai yi tattaki, zai yi zanga-zanga, zai yi waye. Wani ba daga cikin koyarwar musulmi. Babu inda musulunci ya koyar da wannan. Haka babu wata musiba da aka ce a yi mata irin wannan. Musulmi ba su ga wata musibar da ta kai rashin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma har gobe musulmi ba su gushe ba suna jin ina ma manzan Allah yana cikinsu. Wannan ƙaiƙayin rashin nasa ba wai fita yi ba daga cikin zukata, ballantana wanda suka zauna da shi, suka ga rayuwa yadda take tare da shi, suka irin gani imomin da suka samu tare da shi. Lokaci ɗaya aka ce ga su su ne suke zuba masa ƙasa za su binne shi. Anas ya ce Madina ta yi baƙi ƙirin, ma'ana ba wai baƙi na duhu ba, a'a, kana ganin komai amma kuma ganin ta kake baƙa ƙirin, kamar yadda lokacin da manzo Allah ya zo ta yi haske, ba haske hissi ba kan kama an kunna fitila, a'a, za ka ga komai kamar ba wani abu da za ka ji na damuwa. Ya ce haka, ya ce muna binne manzan Allah an karna kulubana, duk muka ji zukatanmu sun canza, in ji Anas. Amma duk da haka musulmi ba su fito suka ce a sa baƙaƙen kaya, a yi a daki ƙirji, a yi zage-zage, a zage Abu Jahal, a tsine ma Abu Lahab. Ba su yi wannan ba. Ba wanda zai yi wannan, domin shi ma sun ga ya ga musibu iri-iri a rayuwarsa, amma ba su ga yayi ba. Ya rasa matarsa Khadija a lokacin da yake buƙatarta, ya yi baƙin ciki sosai. Ya rasa baffansa Abu Talib, duk da bai musulunta ba amma yana masa amfani. A dalilinsa ya sa Ƙuraishawa sun ɗaga masa ƙafa, sukan cutar da wanda za su iya cutarwa, amma sun kasa cutar da shi saboda ganin baffansa. Ba a tashi gallaza masa ba sai bayan da baffansa ya rasu. To shekara ɗaya kuma ya rasa baffansa, ya rasa matarsa Khadija. Shekara ɗaya wanda ake malaman tarihi suke kiranta amal huzun, shekarar damuwa da baƙin ciki. Aka zo yaƙin Uhudu, ya rasa baffansa Hamza, wanda an san Hamza Asadullah. Musulunci ya yi ƙarfi, Ta yi ƙarfi lokacin da Hamza ya musulunta. Musulmi sun samu sararawa da yawa. Lokaci ɗaya annabi ya rasa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cewa a tara sahabbai a nuna halhini ba, a sa baƙaƙen kaya, a yawo, a bugi ƙirji, a yi. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Abin da ya koyar shine wannan: mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin da musibar take ɗanyarta, sannan yayi wannan addu'ar. Shine wannan, shine hadiyin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bai koyar a ƙirji ba, bai koyar a sa baƙaƙen kaya ba, ballantana a yi ta wasu ife-ife, ballantana hatta kai ana marin fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Laysa minna man latama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Annabi ce ba ruwanmu, ba mu ba wanda zai riƙa marin kuncinsa saboda musiba, ko ya riƙa yaga taguwarsa, ko kuma ya riƙa da'awa, wato ya riƙa kiraye-kiraye irin na jahiliya, da'awar jahiliya, irin maganganu na jahiliya. Sai riƙa cewa shi kenan ya shiga uku, ya lalace, yanzu shi kenan abin da nake samu na rasa, a wanda yake min yau babu shi. Wannan da'awar jahiliya ce. To laisa minna, annabi ce duk mai yin wannan ba ma tare da shi. Haka wannan shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya hana a riƙa kururuwa dan an yi mutuwa. Ce annabi sallallahu alaihi wasallam ce innal mayyit la yu'adhabu bima niha alayhi, al mayyit yu'adhabu bi bukai ahlihi alayhi. Akwai kuka na rahama, na tausayi, shine sifar da hawaye. Wannan wani abu ne da Allah ya sanya a zukatan bayansa. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ‘yar yarsa Zainab ta rasu, ai sai da yi wannan hawaye, har sahabbai suke mamakin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake hawaye, don ba su taɓa ganin irin wannan ba. Yarinya ƙarama ta rasu yana hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wata rahama ce Ubangiji ya sa a zukatan bayansa. To hawayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba wai kansa yake yi wa hawayen ba, wanda ya rasu yake wa hawaye, wato wanda ya rasu yake tausayawa. Amma shi yanzu mai yin koke-koke kansa yake tausayawa, ba mamace yake tausayawa ba, shi kansa yana tausayin kansa. Mun zama abin tausayi, mun zama abin tausayi. Tunda shi mazala sai dai tausaya ma wannan wanda ya rasa ran nashi, amma ba shi ya ji ya tausaya wa kansa ba. To wannan babu komai dan mutum ya fitar da hawaye, ya zubar da hawaye, wannan babu komai. Abu ne da Allah ya riga ya sa shi na tausayi a cikin zukata. Amma mutum ya riƙa wato kwakwazo, yana ihu, yana marin kansa, yana tuma, ya tsalle ya tuma irin yadda mata suke yi kamar 'yan bori in an yi mutuwa, sama tattira ana rirriƙe ta, tana buga kanta da bango tana abin. Wannan babu ya daga cikin koyarwa ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya hana wannan. Shi yasa zaka gane shi duk wani abin da za a shigo da shi da sunan san ahlul baiti ko waye, ana yin wasu abubuwa irin wannan har ta kai wasu suna faffasa jikinsu da wuƙaƙe ko da ainihin sarƙa, dukan jiki ana abin. Wannan ba musulunci ba ne. Musulunci bai koyar da wannan ba. Abinda musulunci ya koyar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ce ahlul baiti aka kashe, an kashe ahlul baiti a zamanin annabi. Hamza ba ahlul baiti ba ne? Ahlul baiti ne, baffan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi Hamzatu bin Abdul Muttalib, da babansa da baban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mahaifinsu ɗaya. An kashe shi, amma annabi sallallahu alaihi wasallama bai irin wani abin da kuka yi ba. Aka zo aka kashe Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib dan baffan sa ne, wato kamar wa da ƙani suke. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tara sahabbansa a ce a zo a yi zaman makoki ko a mai da abin biki duk shekara. Annabi bai yi wannan ba. Wanda ya je aka yi masa, wanda ya je ya mutu a yayi shahada, kafin a kashe shi sai da ya rasa hannayensa duka biyu. Ya riƙe tuta da hannu guda suka sare, ya kuma riƙe tutar da ɗaya hannun suka sare, ya rasa duka hannayensa biyu. Shi yasa ake ce masa Ja'far at-Tayyar, domin annabi ya ce na gan shi yana Allah ya musanya masa su da fuka-fikai a ranar a aljanna yana tashi da su.
Ake ce masa da su Ja'far at-Tayyar. Amma annabi bai yi wannan ba. To kuma ya zama bayansa kuma wani abu ya zo ya zama addini. So gani wannan kasancewa bata ne, ba addini ba ne. To shine ce wannan hadisi da Ummu Salama, Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi ne sahihi. Wa ruya aidan anha, shi ma wannan nabi duk da ya ce ruya, amma hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim. Daga ita Ummu Salama take cewa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Abu Salama, wa qad shaqqa basaru, wato danginsa sun kewaye shi, yana rai kwakwai mutu kwakwai. Annabi yana shigowa sai ga idanunsa ya bubbuɗe idanunsa, fa aghmadahu, to annabi sai ya fahimci ya rasu, sai ya rufe idanun. Ya rufe idanun da yayi sai ya ce da su innar ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Ruhi idan aka karɓe shi, sai ruhin mumini aka karɓe shi za a yi sama da shi, amma ruhin kafirin ma da na arnin duk za a yi sama da su, sai dai shi na mumini zai wuce, amma na kafiri za a yi wa ƙasa da shi, sannan a tafi da shi can zuwa can can ƙasa zuwa sijjin, shi ko wannan a tafi da shi illiyin. To sauraka yayin da aka cire rai, mala'iku suka tafi da shi, wannan sun sa shi a cikin wani abu na alhariri mai laushi, yana ƙanshi, an yi sama da shi, tabi'ahul basar, to shine ido yake budewa haka. To a lokacin yana bin ruhin ne da kani da kallo. To da annabi ya rufe idansa sai ke cewa innar ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Idan aka karɓi rai to ido abin nan yana bin sa da gani, yana bin sa da kallo. Wannan yake nuna cewa ruhi ɗin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Domin malamai sun ta saɓani, shin ruh ɗin nan jisim ne, wato jauhar ne, ko arab ne? To cewar annabi sallallahu alaihi wasallam tabi'ahu al-basar ya nuna cewa ba arab ba ne, jauhar ne. To maganganu ne dai wanda suna da faɗi dangane da ruhi, amma Allah subhanahu wataala ya dunkule su ya ce min amri rabbi, al'amarin ubangiji ne. Saboda haka bincike akan ya yake wannan duk ubangiji subhanahu wataala bai ba mu wannan ilimin ba. Akwai littafin Ibn Qayyim sunan shi Kitabur Ruh, duk binciken da ya ta yi akan ar-ruhu, me ake nufi da ar-ruhu, yaya ɗabi'arsa take, yaya maganganun malamai da na falasifa da na malaman musulunci akan ruhu. To faɗar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na cewa rai idan aka karɓe shi sai suka fahimci ashe ya cika, su da farko ba su gane ba, yana faɗar haka sai suka gane. Fadajja nasun min ahli, daga nan sai wasu daga cikin iyalansa suka kwaza shiga kurara ihu, suka riƙa ihu suna ta maganganu, wato fasara minhum dajij, ka fara jin hayaniya ta ife-ife da wasu maganganu. To maganganu ne da kowa yake faɗa irin nashi. Wataƙila akwai da'awar jahiliya ta yi ta fita, irin mun mutu mun lalace mun kaɗe. Kaga mummunar kalma mutum yake faɗa akan kansa. Shine annabi yake cewa da su la tad'u ala anfusikum, ku daina yi wa kanku mummunar addu'a, ku daina yi wa kanku mummunar addu'a. Wannan guri ne da mala'iku suka halarce shi. Saboda yayin da za ku riƙa mummunar addu'a ɗin nan, mala'iku za su riƙa cewa amin. Don haka ka ce ka lalace, mala'ika ya ce amin. Ina za ka kai kanka? Saboda haka bai ka faɗi abu mai daɗi, ka faɗi abu mai kyau. Shi annabi ce la tad'u ala anfusikum, kada ku riƙa yi wa kanku mummunar addu'a, illa bi khairin, sai addu'a ta alkhairi. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, domin mala'iku ba ruwansu, abin da duk kuka faɗa cewa za su yi amin amin. Ka faɗi alkhairi ce amin, ka faɗi shari ya ce amin. Saboda haka annabi ya hana su. Kaga ya nuna kenan ashe ba a san irin maganganu da za a riƙa yi lokacin da aka yi rasuwa, aka yi rashi, waɗanda suke nuna rashin mai da al'amari ga Allah ko kuma suke kunshe da wasu miyagun addu'o'i ga kawuna.
Wannan musulunci baya son haka. To shine sai annabi ya ce Allahumma ighfir li Abi Salama. Annabi ya masa wannan addu'a. Ina jin lokacin da ya yi wannan addu'a ce Allahumma ighfir li Abi Salama, Allah ka gafarta wa Abu Salama, warfa' darajatahu fil mahdiyyin, ka ɗaukaka matsayinsa a cikin shiryayyu, to ka ba shi daraja, matsayi wanda yake na can sama a cikin shiryayyu waɗanda ka shiryar. Wa khulufhu fi aqibihi fil ghabirin, sannan kuma ka maye gurbinsa wato a cikin abin da ya bari, wato ka alkinta masa zurriyarsa, ka kula masa da zurriyarsa da 'ya'yansa da ya bari wanda yake kula da su, ka kula masa da su, shine wakhluf ahlahu, ka zama khalifansa. Fil ghabirin, al ghabirin suna al baqin, wanda suka yi saura. Waghfir lana wa lahu, annabi ce kai mana gafara, kai masa gafara ya rabbal alamin. Wafsah lahu fi qabri, ka yalwata masa kabarinsa, ka yalwata masa kabarinsa. Wa nawwir lahu fihi, ka haskaka masa shi. Wani daga cikin sahabbai, ina jin ko Umar ne, na manta, yana jin wannan addu'a ya riƙa cewa ina ma ni ne mamacin nan. To irin wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwararo masa, me zai buƙata da su ya wuce wannan? Yake cewa ina ma ni ne na mutu ba shi ba, in samu wannan addu'a. To wannan shine abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta koyar yayin da wata musiba ta samu mutum, ga yadda ya kamata ya mu'amalance ta, ya sani daga Allah take, ya dangana, ya maida al'amuransa ga Allah subhanahu wata'ala, kada ainihin ya riƙa raki, kada ya riƙa kai kukansa ga wani mahaluki kamar yana kai kukan Allah. To akwai irin masu wannan ɗabi'ar, in yana cikin ni'ima shuru, amma lokacin da ɗan wani abu ya same shi, to duk inda ya zauna sai ya kuka, duk inda ya zauna, duk inda ya zauna sai kaji ya yi raki. Wannan ba daidai ba ne. Ka riƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala a cikin kowane yanayi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ka a cikinsa. Sai fasli na 23. Akwai lokaci? To, bismillah. Ya tashi ko? To bari in ja kayana. الفصل الثالث والعشرون في الذكر الذي يدفع به الدين ويرجى قضاؤه. Fasli na 23, magana akan abin da ake rabuwa da bashi da shi, wato addu'ar da za a yi a rabu da bashi, wa yurja qada'uhu, ay fatan Ubangiji ya ba da abin biyansa. Na'am. Waye ce na ana binka bashi ne? To duk an gama musiba baka ce na'am ba, an ce za a biya bashi ka ce na'am. في الترمذي عن علي رضي الله عنه أن مكاتبا جاءه فقال: إني عجزت عن كتابتي فأعني. فقال: لا أعلم كلمات. فقال: ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لو كان عليك مثل جبل أحد دينا أداه الله عنك. قل: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. قال الترمذي: حديث حسن. An karɓo a cikin Jami'u Tirmidhi daga Ali radiyallahu ta'ala anhu anna mukataban, wani mukatab, al-mukatab shine bawan da mai gidansa ya yanka masa wasu kuɗaɗe cewa ya je ya kawo waɗannan kuɗaɗen ya zama ɗa, shi ake kira al-mukatab. Wato mai gidansa ya yanka masa wasu kuɗi, ya ce in ka je ka kawo min waɗannan kuɗaɗen shi kenan ka tafi ka zama ɗa. To in ya je ya samo wannan kuɗin ya bayar, to shi kenan daga lokacin ya zama ɗa, cikakken ɗa, yana da ikon ya yi komai. To wani daga cikin bayi an ɗora masa wannan kuɗaɗen ya je ya kawo ya zama ɗa.
Shi kuma bai samu ba, sai ya zo wajen Sayyidina Ali yake cewa inni ajastu an kitabati fa inni, na kasa biyan abin da aka yanka min na dukiyar da zan fanshi kaina, to ka taimaka min. Faƙala, sai Sayyidina Ali ya ce da shi, ala u'allimuka kalimatin allamani hinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yanzu ba na koya maka wasu kalmomi ba waɗanda ni ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya koya mun su. Law kana alayka mithlu jabali Uhudin dainan, ko da a ce kana da kwatankwacin dutsen Uhudu na bashi, addahu Allahu anka, Allah zai biya maka. Qul, ka ce, Allahumma kfini bi halalika an haramik, ya Allah ka bani, wato ka sa min isuwa, ka isar da ni da halal ɗinka ga barin haram ɗinka. Wa aghnini bi fadlika amman siwak, ka wadatar da ni da falalarka ga barin wanda ba kai ba. Qala Tirmidhi hadithun hasan. Tirmidhi ce wannan hadisi ne hasan. Ali shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Wannan bawa ya zo wajensa yana neman ya taimaka masa, kamar da ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Wato irin waɗannan in suka zo suna neman taimako, to ku tuna kuma ba ku da shi, Allah ya baku, to ku taimaka musu. Sayyidina Ali sai ya ce da shi, ala u'allimuka kalimatin, sai ya tambaye shi cewa ko ya koya masa wasu kalmomi. Me yasa Sayyidina Ali bai ba da kuɗin ba, bai taimaka masa ba? Ko dai ba shi da abin da zai taimaka masa a lokacin. To sai ya ga bara ya gaya masa wani abin da ya fi abin da ya zo nema, ko kuma a'a yana da abin da zai taimaka masa, to amma abin da zai gaya masa ɗin nan ya fi ya ɗauki kuɗi ya bashi. Domin in ya bashi wannan addu'a ya riƙe ta, to ba wai kawai ya fita daga wannan bauta kaɗai ba, dukkan wani abin da ma zai tunkare shi na buƙata a nan gaba, wannan addu'a za ta taimaka masa ya ci gaba da dogaro ga Allah, yana samu daga wajensa. Kaga ya bashi abin da ya fi wannan. Kamar yadda su karin magana suke cewa, da a baka kifi gara a koya maka kamun kifin. Ya ka baka kifi ka cinye shi kenan, baka koya maka kamun kifi shi kenan, suka je ta kamawa. Saboda haka Sayyidina Ali ya ga cewa bara ya bashi wannan don ya nuna masa dogaro ga Allah, kada tun daga yanzu zuciyarsa ta zama ta kare kawai sai dai je ya roƙa. Da zai ya roƙa aka bashi, watakila ko ya zama ɗa kuma in ya je kasuwa ya buga buga bai samu, sai kuma dawowa ya ce a taimaka masa, sai ya zama zuciyar tashi ta koma matacciyar zuciya. To bara tun daga yanzu ya koya masa cewa ya nema a wajen Allah, ga wata addu'a da za ta taimaka masa wajen wannan. To shine ya koya masa waɗannan kalmomi, yake gaya masa, law kana alayka mithlu jabali Uhudin dainan, ko da a ce kana da wato akwai bashi a kanka kwatankwacin girman dutsen Uhudu, wato zinari ko azurfa kwatankwacin girman dutsen Uhudu, ka ci bashi ana bin ka, waye zai ci irin wannan bashi? Babu shi, babu shi. Dan dutsen Uhudu ba ko dutsen Dala da Goron Dutse, ai ba ƙaramin bare dutsen Uhudu da ya kewaye Madina gaba ɗaya. Ce ko da ka masa za ka ci bashi, addahu Allahu anka, sai Allah ya biya maka. To babu shakka wannan bawa zai ce ƙwarai a gaya mun wannan, zai fi fifita wannan akan a bashi abin da ya zo nema ya tafi. Saboda haka sai ya gaya masa ya faɗi wannan, Allahumma kfini bi halalika, Allah ka bani halal ɗinka da zai ishe ni, ka bani abin da zai ishe ni na halal, an haramika, in kaucewa haram ɗinka, wato ka bani halal wadda za ta ishe ni ba sai na buƙaci cin haram ba. Wa aghnini bi fadlika, sannan ka wadatar da ni da falalarka, ka wadatar da ni da kyautarka, amman siwaka, daga dukkan wani wanda ba kai ba. To wannan abin da ya ji ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya masa, hadisi ne tabbatacce sahihi, kuma ya ji shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ya koya wannan addu'a. Addainu Bashi aqdu irfaq, malamai sai kan shi aqdu irfaq ne limalin ala zimmati al-insan yu'addihi inda hulul ajali. Wato mutum ne zai je da wani su yi yarjejeniya ta tausayawa, ya bashi kuɗin da zai lizimci zimmarsa, zai bayar da shi, zai dawo da shi lokacin da ajalinsa ya yi. Wannan shine bashi. Haka shi bashi asalinsa taimako ne kake yi wa wanda yake buƙatar taimako, aqdu irfaq ne. Shi yasa aka hana ka ba da bashi don ka ci wata moriya. Ya zama na kullu qardin jarra manfa'a fa huwa riba, fa huwa haram. Duk wani bashin da zaka bayar dan kana da wani abin da zaka mora ta hanyar ba da bashin, to wannan abin da karɓa ka more shi haramun ne, don riba ce. Ko da ainihin yadda ya zo a cikin maganganun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Salam da sauran, suna cewa ko cikin tafin hannu na ƙasa aka baka, ka ba da bashi, dan an tashi biyan ka a ƙara maka da cikin tafin hannun na ƙasa, kaga dai wani abu ne da ba wani abu zai maka ba, to suka ce riba ce. Don haka duk wani abin da zaka more shi ta hanyar bashin da ka bayar sunan shi riba. Shi yasa ribal qard ba wani maganar wai ka ce wai wani naira ce babu riba a cikinta. Wannan duk rashin sanin ma menene ake magana akan ribar, abin ribar bashi. Ribar bashi ba sai naira ba, ko bashi zaka ba wa mutum, amma kafin ka bashi yana ɗan babur ɗinsa, ka ce to amma zan baka, amma sai ka bani babur ɗin nan na je gu kaza na dawo. Ka sharɗanta masa amfani da babur ɗinsa kafin ka bashi bashi, to wannan babur da ka hau ka je ka dawo riba ka ci. Ka ga dai wani amfani ne wani bai kai ya kawo ba. Ko ka ce zan baka bashi amma da sharaɗi sai ka rage min hanya a motarka, ko zan baka bashi amma da sharaɗi gidan nan naka sai ka ba mu haya. To wannan duk riba ce. Saboda ka dukkan wani amfanin da zaka sharɗanta shi yayin da kake ba da bashi, to wannan amfanin sunan shi riba. Don shi bashi aqdu irfaq ne, tausayi ne zai sa ka wato ka ba da shi. To kaga wanda kake tausaya masa kuma me ya jawo ka ce sai ka amfana da bashin, da wannan bashin da kake bayarwa. Saboda haka wannan ya zama riba, ya zama haramun. In ka ci wannan ka ci haram, ka ci riba, ka yi yaƙi da Allah, kuma Ubangiji zai tama ka da wannan laifin. Don haka shi bashi taimakawa ce. Musulunci baya son haka kawai abu bai taka kara karya ba ka ce za ka ci bashi. Kana cin bashi yayin da ya zama babu yadda ka iya, sai ka ci bashin. Sannan idan ka ci bashin, ka ci da niyyar za ka biya, ba ka ci da niyyar ka cinye ba. Akwai wanda zai ci bashi tun farko bai da niyyar biya saboda ya saba. To wannan ko taimaka masa Allah bai yi. Kuma in ya tashi ranar gobe kiyama zai tashi cikin barayi. Duk mutumin da yake cin bashi baya biya, ranar gobe kiyama cikin dandazon barayi za a tashe shi, kidnappers da barayin mutane duk a cikin za a tashe shi. Su ba barayi ba ne. Allah ya sauke. Insha Allah sati na gaba insha Allah za mu karanta wasu daga cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suke tsoratarwa game da sha'anin bashi, game da taurin bashi. Saboda haka a yi haƙuri a zo a ji su, suna da amfani. Ai dan ana bin ka bashi da yawa ka ƙi zuwa, ka ce ai kada a zo a tashi hankalinka ka kasa bacci, da na sani ma na yi shiru ban faɗa ba. Wani sai ki zuwa, wani sai ki zuwa. To amma kuma abin da za ka ci watakila ka ji abin da zai taimaka maka ka biya bashin. Saboda ka yi haƙuri ka zo. Insha Allah ba za mu wuce wannan babin ba sai mun karanto wasu hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda suke magana akan haɗarin bashi da kuma yadda Allah subhanahu wataala yake taimaka ma waɗanda suka karɓi bashi da niyyar za su biya. Domin karɓar bashi da niyyar za ka biya kuma kana fafutukar ka biya, Allah taimaka maka yake. Abdullahi bin Ja'far, yanzu muka gama magana akan mahaifinsa Ja'far at-Tayyar.
To ɗansa Abdullahi ibn Ja'far shi ma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Da ya ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa duk wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, Allah yana tare da shi da taimakonsa. Sai ya kasance baya yadda ya kwana sai an ya karɓo bashi. Ce, ah, ya kake cin bashi bayan ya ce saboda Allah ya zama tare da ni da taimakona, ya so in ya karɓa gobe ya mayar, in dare ya yi kuma cewa a karɓo masa bashi saboda ya ta samun wannan abin nan ɗin. To amma wannan sai da niyyar zaka biya, ba karɓa ba ka cinye kuma gobe ka ce a ƙaro wani. Allah ya mana gamdakatar. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.